Ce mu muka halicci abin nan, wa yakhluqu ma la ta'lamun. Allah yana halitta abin da ba ku san da shi ba. Can ya ce wal khayla wal bighala wal hamir tarkabuha zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Ya halitta muku alkhayla, dawakai, da alfadarai, wal khayla wal bighala tarkabuha, saboda ku hau, wa zina, ku yi ado. Sai ce kuma wa yakhluqu ma la ta'lamun. Kuma Allah yana halitta abin da ba ku sani ba, sai ya sashi a cikin sigan mudari, wato sigan cewa daga wannan lokacin har abin da ya kai gaba Allah na halitta abin da ba ku sani ba, hankalin ku bai kai gare shi. Sai Allah ta'ala ya halicci mutum, ya halasta masa ƙwaƙwalwa, ya bashi ilimi, ilimin kuma ya sama mashi adawat, kayayyakin aiki, ya sama masa roba, ya sama masa kusa, ya sama masa karafa, ya sama masa yanayi, ya sama masa komai, ya bashi ilimin da zai haɗa wannan da wannan. Saboda kan Allah ya ce shi ya samar da motoci da jirage, ya yi daidai, domin shi ya samar da asbab ɗin samuwarta. Kamar nan in Allah ta'ala ce shi ke gudanar da jirgi, alhali direba ke tukawa ana gani da kuma filafilai suna tukawa, amma sai ce Allah ke gudanarwa, saboda Allah ne ya hore jirgin, ya hore teku, ya hore iska, ya ma ba direba ilimin da zai tuka. Saboda in Allah ya jingina abu zuwa gare shi ya yi daidai. In ya ce kuma ku kuka samar, to yi shi ma ya yi daidai. Ku kuka samar, amma shi ya samar da ku. Duka ba bai karo ba. To innahu kana bikum rahima, kuma Allah ta'ala mai tausayi ne gare ku. Allah na tausan dan adam saboda rauninsa. Wa kana al-insanu wa khuliqa al-insanu da'ifa, an halicci mutum da rauni, ba abin da yafi mutum rauni. An gane, yanzu da mutum zai daga nan inda nake zai takura ya zuba ya kura gudun sai je kai wancan bangon karo katsa, me zai faru? Ko gawa ko casualty. To kuma da yana da na bangon ya faɗo masa kuma yaya? Ko gawa ko casualty. Amma kuma shi ke juya komai, shi ya fi komai rauni, amma kuma shi ya fi komai ƙarfi bisa hikiman Allah, saboda sultani da Allah ya bashi. An halicci mutum da rauni, shi sanya in ya shiga halin kakani kayi to sai ya nemi tallafi. Ba yadda za a iya tsayuwa da kansa, ba yadda za a yi ɗan adam ya iya wadatuwa da kansa. Hatta ko da kawai ya ƙaurace ma mutane ne shi kaɗai, to sai ka je sai ka ga ya neme su, saboda Allah bai halicci shi ya zauna shi kaɗai ba. Shi ya sanya wai za masa kuma dhurru fil bahri.
وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا.
Allah ta'ala ce wa idza masakum dhurru, idan matsala ta same ku, lalura ta cutuwa, dalla, sai ku ruɗe, ku ɗumauta, ku rasa mashiga. Dalla man tad'una, ko kuma a'a, abin da kuke bautan nan kuna cewa shine su ne iyayen gidan gijin ku, dalla, sai su bace daga kwakwalwarku da tunaninku, sai a waye gari ba ku tunanin komai. Kuma da an shiga halin kakani kayi, to sai su mance da Lata da Uzza da Manata da Hubal da Isaf da Na'ila da duk wani gunki da suke roƙo, sai su mance. Illa iyahu, sai su koma wurin Allah din na hakika, sai su koma wurin Allah hakika. Amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su, ya wanda yake yaye cuta ga wanda ya roƙe shi. Amman yujibul mutarra, mutarra shine wanda shiga halin kakani kai, ko wane ne wannan, da ya imani akwai Allah ba imani akwai Allah ba, in dai ya shiga cikin halin buƙata ya buƙaci Allah, Allah zai kawo taimakonsa. An samu irin wannan kuma da yawa ya faru, ya faru. Wani likita ne, wani labarin wani likita wanda shi bai da akwai Allah ba. Asalin su kiristoci ne, amma daga baya shi ya zaɓi kawai ci wannan kawai wasa da hankali kawai, yaudara ne kawai. Shikenan wai sai yarsa ba ta da lafiya, sai aka je asibiti. Sai likitoci suka ce lalle wannan yarinya za a iya mata aiki, amma 80 ko 90% akwai yiwuwar ba za ta tashi ba. Saboda haka nasara ɗin 15 ne ko 20%, 80 kasada ne. Suka ce mashi sai dai idan za ka je ka roƙi wannan da ba kamar shi, in kana da wani wanda zai taimaka maka to ka je ka roƙe shi, sai dai in shi za ka roƙe shi. Shi wa zai roƙa?
Gidansu ne Kiristoci ne, kuma tuntuni suke bukatu sun biya. Kaza yi wannan, yayi wannan, yayi wannan, zai kira wani musulmi ya yi. Yace kuma ya jarraba addinai, ya yi na Yahudu bai ga fa'ida ba, ya yi Kirista bai ga fa'ida. Bari ya jarraba na musulmi, ya yi musulmi suna kiran one God, Almighty, mai ƙarfi, mai kaza, mai kaza, ya ji wurare suna da bari dan jarraba. Sai suka ba shi dama ya yi wurin ya ta fadanci wa Allah. Allah ta'ala ba san ka, amma musulmi suna kira ka suna cewa kai ne kaza, kai ne kaza. Shigo da irin wannan ƙarfin. Na jarraba na Kiristoci ban gani, na jarraba na Yahuda ban gani ba, na jarraba na gada gidan ban gani. Yanzu kai kaɗai ka rage ka yi abin da in ga ko da gaske ne kana. To shi ne ya dawo bayan awar da suka bashi yana ta karkata, kuma ya fita kenan. Ya dawo ya leƙa ya gan su magana da su, sai ga an gama aiki. Suka ce an gama, an gama aiki. Sai ya ga cewa awar da ya fara, cikin awar da ya wannan mintocin an gama aikin. Su ma da suka zo aikin sai suka sha mamaki, ta ma warke ba buƙata a aiki.
Muhammad.
Sai ma suka ce aka ko da kace ma muka duba abin da muka kawai mun taimaka an ɗan yi abin da ya kamata a cikin mata kayayyakin da aka wannan ta ma warke kawai. Ba wani abin da aka yi. Daga nan sai musulunci, sai zama mai wa'azin musulunci. A lokacin da nake karanta tarihi wannan kisa ba Allah ya musulunta da mutum 30,000.
Muhammad.
Wata ‘yar Faransa ita kuma sun zo Morocco sun yawon shaƙatawa da shi kenan sai ta ci gaba ta koma ta ga wani zama gaskiya musulunci ya yi mata. Dangin suka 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 shi ke dai ta ba ta koma ba sai zaman ta ta musulunci. Shi kenan nan sai ciwon kansa ya kama, sai ta samu kansa da mama, ciwon kansa ma ta je likita ya auna cikin dai kansa sai dai a yi ko kuma shi kenan sai dai mutuwa. Koma gida ya zama abin kunya. To kin gani ga kin je sun goga wa filin ciwon, abin da za su ce mata ya gobe mata gobe ta ce gaskiya ba ta koma, sai ya ta mutu. Ta samu ta zo ta je likita bayan duk ya auna shi lalle wani shi ne kawai mafita, ki dawo rana gaba. To ga rana gaban sai in ce sallah sai ki ta roƙon Allah, Allah kar ka bari in wani shi gobe, na zaɓe ka, kai nake so, ba na son mutane, ba na son abin da suke yi ne kan ka nuna mana gata irin haka.
Muhammad.
Ya an koma sai ta koma likita ya auna wanda shi ne kawai ƙarshe sai aiki ko fasa. Sai likita ce, me kika sha kika wani? Ta ce me ka gani? Ce ai ba komai kuma ne. Kansar ta ce ba kan mai. Amma yujibul mudarra idza da'ahu wa yakashifu su. Abin da ke karɓa ma wanda ya shiga halin kakani kayi. Wannan wanda ya shiga halin kakani kayi kowa ne. Da musulmi ne ba musulmi ba ne, wane ne wane ne, Allah ta'ala yana sauraron shi. Haka kuma wata kirista a Ingila ita ma akan gadon rashin lafiya. Suka yi magani suka ce gaskiya ciwon ki ba zai warke. Ciwon ki ba zai warke. Saboda haka duk abin da za a yi an yi. Ko ɗaya rage sai in ga da izini a ɗauki ranka samu a yi maki allurar mutuwa da mutu. Sai kuma zaɓi ɗaya shine ki roƙi wannan da ba wani sai shi. Ubangijin annabawa da manzanni na cikin kiristoci ne suka raka nawa. Sai ta fahimci tana nufin ubangijin musulmi ke. Sai ta fadanci, sai ta fadanci, sai ta roƙon Allah. To shi ma da aka dawo ciwon ya warke ta. Allah yana nan yana da ikonsa kuma yana in ka ji Allah baya iya ba, kai ne ka gaza. Mu abin da annabi ya ce fasta'in billahi wala ta'jaz. Kullum ka nemi taimakon Allah, kar ka gajiya. Ka gajiya to kai ka gajiya ba Allah ne gajiya. Ba kuma abin da zai yi ba sai abu mustahili. An mustahili ma wurin Allah ne. Abin da zai yi wa Allah na iya. Wanda Allah wake samarwa daga babu. Daga babu kuma sai ga akwai. Ya sama ai kaga shi gare amma ai mustahili ne a samar da wani abu daga babu.
Mustahili, amma shi wurin Allah ba mustahili ba. To ka ji cewa komai zai iya yiwuwa in dai Allah, in akwai Allah, to zai iya yiwuwa. Da kana da wannan hope a cikin zuciyar, wannan yana taimakawa sosai. Wa idza massakum dhurru fil bahri dhalla man tad'una, idan kun hau teku ko samu matsalar teku, sai abin da kun kuke roƙo ko bauta ya bace a tunanin illa iyyahu, sai shi kadai. Tarji'una ila Allah fil usri, lokacin talauci da matsi sai ku koma zuwa ga Allah. Wa tansawnahu fil yusri, amma in lokacin yalwa sai kuma sai ku manta da Allah. Falamma najjakum, lokacin da ya tsayar da ku ila albarri, ya kai ku teku bakin gaba, a'radtum, sai ku koma yar gidan jiya, sai ku bijire. Wa kana al-insanu kafura, lalle mutum butuli ne. Dama mutum butuli ne, dama haka yake, butuli ne, ba abin da yake wadatar da komi wannan sai ya butulce ma Allah mutum. Sai kun ga irin wannan kamar rayuwar 'yan Najeriya. Da rayuwar ɗan Najeriya ya san bai da gata sai Allah. Allah ya in yi yaye mata kuma sai koma gidan jiya. 'Yan Najeriya kusa komai ya taso sai su fara Allah. Yana yayewa, maimakon a zarce da bin Allah sai a dawo a bi wani abu daban kuma. Rayuwar 'yan Najeriya. Amma mushrikai in sun ji matsi Allah suke komawa. Su ko 'yan Najeriya suna jin matsi, maimakon su ƙara kusa kusa da Allah, za su faɗa da baki, amma ƙara nisa suke da Allah. 'Yan Najeriya haka ne. Shi Allah ta'ala yakan kawo matsi ne don a koma gare shi. Allah ta'ala cikin suratul An'am ko suratul A'raf yana cewa muna takurawa saboda mutane su koma zuwa gare mu. Shi ɗan Najeriya sai da yake jin matsi sannan yake gurin Allah. In ka ji ya faɗe shi na al'ada, na baki ne yake faɗa, al'ada, bisa al'ada. Iyaye da kakanni haka aka saba faɗi, Allah sauwaƙe, Allah kawo mafita, Allah kawo albarka. Amma ba shi yake koma zuwa, yana gudun Allah ne. Shi ɗan Najeriya yana gudun Allah ne. Ɗabi'a ɗan Najeriya ke. Kafirai ko sun ji matsi wurin Allah suke koma. Ɗabi ga halin da ake ciki. Yanzu wannan hali ne da ya kamata a koma wurin Allah. Amma da 'yan Najeriya suna nan suna jiran wanda ya ƙwace sai ta musu mafita. Ba su fahimta. Maimakon a ce to ai tun da an jarraba kowane irin abu bai yi ba, to a koma wurin Allah mana a jarraba nasa a ga ko zai yi. A ba wanda mai tunani. La babba wala ƙarami wala na ƙasa wala na tsakiya. Ba mai cewa to tun da an jarraba komai an jarraba. Bature ya zo da jan kunnensa ya yi dace. An gama gambiza ɗan siyasa da sarakuna an ba su sun yi sun tafi. Sojoji sun kwaɓi siyasa sun zo sun yi sun tafi. An kwaɓe sojoji an yi siyasa sun zo sun tafi. An kwaɓe, an yi, an yi, an yi, an yi amfani da kansu an yi ko ba abin da ba yi ba. Ba Allah a daure a dawo a jarraba na Allah a ga ko zai yi shi. Ba wani mai tunani. La babba wala la sarki wala gwamna wala shugaban ƙasa wala majalisa wala malam wala alhaji. Wala malam wala alhaji. Ba mai tunanin a jarraba na Allah ko zai yi ko a dace. Amma fa an iya ma Allah magiya. Yanzu da a cika jirgi da mutane su je su Ka'aba su roƙo Allah daidaita al'amura. Ana shan wahala. Ɓarnar da ake wanda Allah ya kawo musiba ne ita ake roƙon Allah ya daidaita ta zama daidai a cikin tafiya haka. Maɓarnata suke da manya-manyan gidaje sun aje alarammomi ana ta karanta masa alƙur'ani ana yin karatu ana sadakoki saboda wannan abin da suke wanda ba daidai da ya haifar da matsalolin ya dai ci gaba. Allah ya lamunce a ci tafiya haka. Afa amintum an yakhsifa.
أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا.
Am amintum an yakhsifa bikum janibal barri, ko kuna da aminci cewa Allah ba zai kisfe ɓangaren teku kamar gaba ta karkace da ku ruwa ciwo ya tafi da ku. Khiftum min ghadabillahi fil bahri duna al-barr.
Kuna jin tsoron azabar Allah a cikin ruwa, amma ba kwa tsoron su kun zo a kan tsandauri, a kan tudu ke. Wato kuna kun shiga cikin tudu, kun shiga ruwa, kuna da abin da za ku ci, Allah ya cece ku. In kun hau tsandauri kuna ganin kun tsira, kun tsere ma kowace irin musiba. Eh, an yi asifa bikum janibal bar khiftum min ghadabillah, kun ji tsoron wato ainihin fushin Allah fil bar, fil bahri duna al bar, fil bahri a cikin teku, duna al bar ba ku ji tsoron shi akan tudu. Ko kuma inda ku bi manzilatin sawa, alhali da ruwa da tudu gurin Allah duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Ruwa ko da yusayyirukum sai ce ni fil barri wal bahri, Allah ne ke tafiyar da ku a teku da tudu. Allah ne ke tafiyar da ku. Da ƙarfin Allah kuke tafiya akan tudu, inda kafa kuke tafiya, in ma da jaki ne ko da fadari ko da doki ko raƙumi ko ma irin wasa'ilin na na zamani, irin zaman motoci da jirage da sauran dukkan su da kudurar Allah da suke tafiya. Jirgin sama ba ya tashi in ba yanayi mai kyau. Kaga sai Allah ya tanadi yanayi sannan jirgin sama tashi. Ba ma zai iya sauka ba in ba yanayi mai kyau. In ya zo gari iske yanayi maras kyau ba zai iya sauka ba. Ashe kaga yanayi na da tasiri wurin sauka. To yanayi nawa ne bayan Allah? Ashe kaga in Allah ya ce shi ke gudanar da jirgin sama, kaga ba ta cewa haka ne, haka nan ne shi ke gudanar da shi. Haka kuma shi ke da iko ya tafiyar da ku hatta cikin sararin samaniya da in kana cikin jirgi za ka ga yana gargara, amma in ma tsohon jirgi za ka yi da kiki kiki kamar da aka irin motar itace din, kiki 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 ba sosai kuwa, sosai sosai yadda kake jin mota ta katako da kiki kiki, haka jirgin sama yake a cikin sararin samaniya. In ya iske rashin kyau iska yanayi, sai su yi muku magana su ba ku haƙuri cewa sun ɗan samu matsalar iska, amma sun kusa wucewa nan da minti kaza za su wuce. To ashe kaga yanayi yana da cikin abin da ke taimaka jirgi ya tafiya. Haka kuma mota a doron ƙasa, ita ma doron ƙasan ta Allah ta doron ƙasan ta Allah ce, kuma sai ya ga dama a tafi. In ya taro iskan kura yaya? In ya taro hadarin kura yaya? In ya zama ko fitilar kafa kasa ba ka da hanya, ga dole ka tsaya. To sadaka shi Allah nan dai wanda ya fi ƙarfi ƙarfin komi, ya fi ƙarfin kowa, shi da ake so ku rusuna ma ku yarda. Afa amintum an yakhsifakum janibal barri, kun amintu ya kiske muku sashen wato ainihin ƙasa, an yursila alaikum hasiban, ko kuma ya aiko muku hasiban, iskan ƙasa shine hasib, wato iska mai rairayi. Wannan irin sahara ɗin nan da muke dan lokaci da yanayi ya canza ya turne, ka duba ko ina ka sai ka ga kura, sahara, iskar sahara. Kwanan an yi a nan ko a Saudiya ne da wannan yankunan na Larabawa, an yi har ma kusan ƙauri ba a iska, amma ba da kusan dashin mutane saboda tajallin ƙasa, gani ba zai iya wuce mita kaza ba. To ko gida ka fito akwai yiwuwar kai kan gona saboda tsananin iska. A nan arewacin mu Nijar da irin su Mali, irin su Mauritania, ya ana samun irin wannan. Kwanan nan wani masallaci da aka gina shekara 500 ko 600 a Nigeria. Kwanan nan iskan da yau da gobe iska na fasan sahara ɗin tana fasa, sai ga masallaci ana tona masallaci, sai ga shi a shi gari ne ma iska ya rufe kasa. Sai aka wani shekara 500. Sirrin sahara kake gani, amma iskar na tasowa yau da gobe da gobe da gobe sai ya share, sai aka ga alamar ƙasa. Sai aka share, sai ga shi masallacin juma'a, ga gidaje, ga komai, gari ne baki dai an ba ma labarin sa share. To in Allah zai muku haka ya za ku? Idan Allah ya shirye muku haka, in sai cikin teku kuke tsoron Allah, kada ga muku farmaki, shi yasa kuke koma zuwa gare shi. To a kan tudu kuma ba ku tsoron ya gano muku irin wannan asiban iska mai ƙasa ya rufe gidajen ku, ya rufe ku a cikin ƙasa. Yumtura alaikum hijaratan min as-sama, yi muku ruwan duwar watsi daga sama, aw ghayr zalika min anwa'i azab, nau'o'in azaba daban-daban. Thumma la tajidu lakum wakila, sannan ba za ku samu wanda zai tsira da ku ko ya tsaya ba. Ba zai tsaya ba. Yanzu haka a nan sassan yankin gabashin ƙasar nan, arewa maso gabas, da Maiduguri, Yobe, da ma wani ɓangare na jihar Katsina nan, irin su Jigawa da sauransu. Wannan sahara tana gudu sosai.
Gonaki ana barin noma, mutane sukan tashi su bar gonakin su. Ba za su noma, sun zama sahara. Rijiyoyi na kafewa. Wani ma'ana sahara na matsowa, iska na matsowa, iska na matsowa. To wannan ikon wane ne? Ina ko gwamnati ta hana. Nan amma akan yan dabarbari, akan yan dabarbari, a yi shuke-shuke, a yi wannan al-hizamul amni, da yan shuke-shuken da za su taƙaita gudun iska ɗin, ko kuma ya riƙe ruwa wurin ya zama dausayi. Duk ana samun haka, amma bai hana ba, tunda iko ne na Allah kai ke so yi. Kafin afa amintum an yakhsifakum janibal barri aw yursila alaykum hasiban thumma la tajidu lakum wakila. Am amintum an yu'idakum fihi.
أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا.
Am amintum, ko kuma kun amintu, tunda a ruwa ne kawai kuke jin tsoron Allah, a ruwa ne kawai Allah ya kira to da kun shiga ruwa ya tsoro ko ruwa ya tsoro ko ya ba wani kumfanci ko ba da fillayi, kuka ga za ku halaka, shine sai ku koma ga Allah, ku manta abun bauta, ku manta dabarbarin ku da ilimin wanda da yake su ƙasashen Larabawa galibin su musulmi ne da ma kiristocin su. In jirgi ya samu tangarɗa zai a yi ko a ce jama'a ku da addu'a ba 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 injiniya da ba su tsada. A faƙam shine abin nan crew shine gungun masu tuƙa jirgi. To da ba da su ta kare, na'urori sun ba su sun ki ba da haɗin kai, komai ya tsaya, ta sai dai kuma addu'a. Sai da musulmi da kirista da bamaguji kowa ya fuskanci abin da yake. Da kuma ana ta abin da aka dama, ana tura wani ɗan akwati da giya a ciki da turare da kahawa da ana sha, ana ta da ya ga bidiyo ga kujerar wannan kujerar kafi, wannan kalan bidiyo, kai ma kana kalan bidiyo, wani ya sa kaɗa kaɗa ya miƙe ƙafa, ko wani ya kan ko giya, wani abin da zai injiniya ya je ko ya ce to ba ka jama'a ya zuwa. In ka ne ko kara ba wurin sauka, in ma ka firo ga muka ga wani baje ka ya ɗauka ba ma ko da za a to sai ka ji jirgi sai hayya, wasu kuma sai kuka kawai, kukan su shine addu'a su, sai ihu sai kuka, ko da dai karanta kuruwan na wani inna anzalna ku da ayatul kursi, wasu kuma na Yesu, Jesus ko Jesus. Shi ke sannan mutum zai san ya shiga hannun Allah, amma wanda bai san wurin Allah ya gida ba, da san Allah ke tafe da shi, wasu ya shiga masu ta da gano a shi ma Allah yana. To shi ne Allah ya ce to in ne muku abin nan ba ta da mai gaban sake kun amintu ne, zan sa muku buƙata kuma ku koma tekun, zan sa muku buƙata. Ba kuna ganin kun roƙi Allah kun tsira kun da kun ci gaba da abin da kuke, to bari in sa muku wata buƙata ku koma tekun. In amintu an yi bi kuma kun amintu cewa Allah ya sake mai da ku bihi tara a wani karo, wa yursilu alaikum qasifan min ar-rih, sai a sako guguwa na qasifan, wato iska mai karya jirgin ruwa. Ana yi ko yan watannin baya, kasa da wata 2 ma an yi guguwa mai ɗauke gidajen ruwa, ta ɗauki jirgin ruwa su da guda daga cikin teku da kai can gefe ɗaya da jirgin ruwa da kayan da komai. Ana ce mata zauba'a, zauba'a ne guguwar teku wanda ke tasowa daga teku. To ana yi sai jirgin ruwa kawai shekara kamar zai kai ko 10 ko sha wani abu ya fita ne ma ne idan ya fita da gidajen ruwa yana karo da juna, yana cire itacen lantarki, turakun lantarki yana su cirewa, motoci sai a ɗauki wannan a haɗa da wannan a buga. To kun aminta Allah ba zai mai da ku ya muku irin wannan ban ya tashi ɗaukan fansa a kanku. Wato akwai wata dubara da za ku kare kanku. Dubara shi ne ku sallama ma Allah, ba bace bace da shirkun ba. Ga ba duk musibar da zai a ta da ba da za ki gaya ma wai saboda bala'in sace-sace, Ko mutane har da bango suke, bango linki, saboda sai abu a yanka daidai gurgudan a cire a shiga a ɗauki abin da ake so, sai a yi bango dabul. Kuma bango dabul ne bai tsira ta. In an tsira daga fara, wuta na. In an tsira daga wuta, ambaliyar ruwa na. Allah ne kuma ke nuna ikon sai cewa ya nemi ku ishara koma zuwa da sai da yake ai ba mutum cewa kai ka ce a koma wurin Allah. Ƙasashen da suke bin Allah ba mu ga bala'i na faruwa da wasu da tare da su bai yana faruwa tare da su, amma in ya faru sai ya zama ibada da ɗaukaka daraja da ƙarƙar zunubi. Ku ko sai ya zama punishment na nan duniya kamar na lahira. Ku horo ke zama muku, bala'i ke zama muku a nan, sannan gobe kiyama kuma yi muku wani horon da daban. Amma suna cikin bin Allah sai bala'i ya zo, ya zama karkarar zunubi da ɗaukakar daraja. Ko aka yi musu girgizar ƙasa, suna bin Allah tukuru sai aka girgizar ƙasa, to sai suka mutu. To ana sa ran ɗaukaka daraja da karkarar zunubi. Ko ba? Amma wanda shi ya ke bi Allah, ya ke sallama ma Allah mafi sarki, sai bala'i ya zo, to ya zama ladabi. Ko ai aka ce bala'i ga mu'mini menene? Ladabi. Ko to ladabtarwa ne. Da kuma wanda aka ladabta ya yi laifi kenan. Yawa. Ladabi ne. Wannan kenan. Wa yughriqakum bima kafartum, ya nutsar da ku saboda kafircin. Alqasifu shine iska mai karyawa wanda zai karya jirgin ruwa kwata kwata da shi. Kasiran wa muhaqqiman min ar-rih yuhaqqimu al-markaba, karya jirgin ruwa ko ya gurku ya nutsar da shi domin bi da abin da ke wanda ke ci. Wa yughriqakum, sannan ya nutsar da ku bima kafartum saboda kafircin, kuma la tajidu lakum ala tabi'a, ba kuma wanda yake bashi ce da ni a kai. In ji Allah ta'ala. La tajidu lakum alaina tabi'a, ba wanda zai bi mu bashi ya aka yi haka, Allah ya kai haka. Akwai? Babu. Mudaliban yudalibuna bima fa'ala. Ba wanda zai bi mu ce Allah dan me kai mana haka, ko me muka kai mana haka. La yusalu amma yaf'alu wa hum yusalu. Wa laqad karramna bani Adam.
ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
Wa laqad karramna bani Adam. Mun girmama ɗan Adam karama zatiya. Ɗan Adam yana da karama, matsayi a wurin Allah ta'ala mafi sarki. To su shi mutum ne kuma Allah ya girmama shi. Ya lokacin da mala'iku suka gaida Adamu yana cikin tsatso na Adamu alaihi salam. Saboda shi baya daga cikin wanda Allah ta'ala ya girmama da gaisuwar mala'iku. Saka wannan karama zatiya ce. Sannan kuma jininsa haramun ne, dukiyarsa haramun, mutuncinsa haramun, sai da dalili. Sawa'un yana da addini bai da addini, duka dai da jininsa da dukiyarsa duka haramun. Shi ne. Wal ibn Adama karama zatiya yastamidu min tabi'ati. Dan Adam na da karama automatic zatiya ke ta halitta wanda duk an halice shi tare da ita. Wato kula kuma abun da takawini wuladati, takawini wa wuladati, da aka samar da shi a cikin mahaifiyarsa da kuma ran da zai fito duniya. Wa karama qari'a yaktasibuha bi sa'yihi wa iradatihi. Ko kuma karama da Allah kan girmama mutum, amma in yayi kwabasa, in yayi kwabasa sai ya samu wannan matsayin wurin Allah. Min athar al-ula thimaruha hatta fil hayati wa siyanati min al-adha wal i'tida. Daga cikin karama ɗan Adam ta zatiya ɗin nan, aka kare shi a rayuwa kuma kare shi daga cutuka. Abubuwa da yawa wanda za su cutar da mutum, amma Allah ta'ala na ba shi kariya. Kan misali, akwai ƙwari wanda in kana barci ƙwaro bai shiga kunnen ka, Allah sai ya hana, bai shiga na kafiri, bai shiga na musulmi. Ko yawwa, akwai mutum na barci ko na iya fita daga jikinsa, amma sai Allah ya kiyaye. Yadda ce misali duk abin da ke cikin mutum in ya tashi fita kan fita da dare, an yi kwana cikin mutane kuma sai a tashi da ne ko. To ka gani, Allah ya karrama shi, ya riƙe wannan. Gashi gashi barci yake, bai san inda kansa yake ba, amma Allah ya riƙe wani abu ya fito. Sai abin da ba a rasa, wanda yake ba jiki hutu. Amma sauran abubuwa sai ga Allah ya riƙe, ya hana shi. Haka kuma abin da yake ya hana wani abu ya shiga kunnensa, Ko ya shiga hancinsa, duk da wannan iskan da ake. Sai jefi jefi na jiran ɗan abin da ba zai hana shi motsi ba ko ba lura ba. Mun kare shi daga wannan, sannan mun hana shi kuma daga itida'i na aljanu, wanda shi baya ganin sai na tafiya cikin su kamar makaho yana tafiya cikin kuma sun fi ɗan adam yawa, amma kuma Allah ta'ala da ba su kariya, yana ba shi kariya, yana ba shi kariya. To wannan mutum yana da mala'iku, kamar yadda zuwa cikin riwaya ko hadisi cewa akwai mala'iku yadubuna anil insan kama yadubu sahibul asali an asalihi fi yawmin sa'i, kamar yadda a lokacin bazara mai zuma yake kora kuda daga ƙwaryar zumansa, to haka mala'iku ke kore wa mutum shaidanu ka su ci shi.